Ku yi imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah ne kenan. Sai ce iza da akun, idan ya kira ku, ba in sun kira ku. Sai ka ji Qur'ani ya ƙara ce maka iza du'u ila Allah wa rasulihi, sai ce liya hakuma, ba liya hakuma ba. Ka jarabta sina ku kaddama wala Qur'ani mumazzil. Sai ka ji manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, inna Allah azza wa jalla wa rasuluhu harrama bai al-khamr wal mayyit wal khinzir wal asnam. Sai ka ji ya ce Allah ya buwa ya girma da manzansa. Sai ka ji harrama, ba harrama ba, harrama. Haka yazo a hadisin, harrama, ya haramta, ba sun haramta ba. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad ihtada. Mai huɗu ba sai ce wa man ya asibi ma, manzo Allah ya ce ijlis bi isal khatib al qawmi anti tur maka. Mai huɗu ba kai ne mai huɗu ba, ina ka taba jin an ce Allah, an ce manzon Allah, an ce su? Ka ce wa man ya asibi ma, sai ka ce wa man ya asibi, duk wanda ya saba mashi, ba wanda ya saba musu. Wannan shi ne haidar. Ga hadisin Jibril ne shi ma ko Sayyidina Umar shi ma haka ya faɗa ko Sayyidina Umar, hadisin Jibril da ya ga itala alaina rajulun شديد السواد الشعر شديد البياض الثياب لا يعرفه منا احد حتى جلس الى النبي صلى الله عليه وسلم فاسند ركبتيه الى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، اخبرني عن الاسلام، اخبرني عن الايمان، اخبرني عن الاحسان. Da aka waye gari sai manzo Allah sai ce wa Umar: ya Umar, atadri man sa'il? Wai Umar, ka san mai tambayar da naje, ka san waye shi kuwa? Sai ce wallahi Allah wa rasuluhu a'lam, ba a'lama ba, Allah da annabi shi ya fi sani, shi ne mafi sani akan waye zai. Sai ce fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Jibril ne ya zo ya sanar da ku addini. Addini hawa uku ne: Islam, iman, ihsan. Za ka yi samun musulmi baya ƙaunar Annabi Muhammadu, ba mamaki, ba mamaki, ba mamaki, dan soyayyar Annabi Muhammadu fage ce ta imani. An gane ko? Fagen imani ne, fagen imani. Duk wanda ka gan shi a cikin hadarar soyayyar Annabi Muhammad, za a gan shi mumini, saboda mumini ne manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta.